Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton, ka zuba ka zuba. Yau zan more, mai kamshi ne, mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne, zai sha daɗi. Shayi, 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 iya kai, kai mu sha shayi, ɗanɗano ne, kuma ga kamshi, ba a nishi, sai ka goshi. Lipton, kai ga Lipton, Lipton, ɗanɗano ne, kuma ga kamshi, ba a nishi, sai ka goshi. Lipton, kai ga Lipton, Lipton.
Ina farkawa da kukan tsuntsaye da ke gefen tagata a kowace safiya da kiran sallah a kunnena daga masallacin da ke kusa da ni. Kiran sallah kan kwantar min da hankalina, yana sanyaya zuciyata, yana bani begen ranar kuma yana shirya ni domin aikin ranar wanda nake ƙoƙarin yi wa bil'adama hidima tare da haɗaɗɗen shayi na musamman wanda nake da ikon sarrafa shi wa kwastomomina na yau da na kullum a teburin shayina. Sunana Mamuda Mai Shayi. Lipton kawai kan kawar da komai zuwa ga alƙibla.
Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton, ka zuba ka zuba. Yau zan more, mai kamshi ne, mai daɗi ne.
A'a, hello, an tashi lafiya? Mene? Me kake nufi haka? Shin ban baka haƙƙinka ba ne? Ya za ka rinka maka? Tun da masu biredi sun kawo, kai ba za ka kawo mun kwai ba? 7:30 muka yi da kai, yanzu gashi har ƙarfe 8 yayi. Eh, sun sabon sasi muka yi da kai. Wannan rashin mutunci ne ai. Me yasa kuke mu haka ne?
Buba mai gadin gidan Alhaji Bulama ne, kuma yana zuwa teburin shayin Mamuda.
Shin matsalan da ya faru abun hawan ka ya faru, me yasa ba za ka hawa wani a daidaita sahu ba? Ko agwagwa da buje? Me yasa ba za ka agwagwa da buje ko a daidaita sahu? Ba a caɓa ne? Ban biya ku haƙƙin ku ba ne ko kuwa? Ga kwastomomi sun zo ko ban zo ba?
Ba fa ni zan kawo wannan ba.
Ha, haba, haba, ya za ku yi mu haka? To me yasa ba za ku hau wani babur ko a daidaita sahu ba? Koko, ko ba gaskiya ba ne?
Haka yake. Haka yake.
Ku maza maza ku zo, ina jiran ku.
Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton, ka zuba ka zuba. Yau zan more, mai kamshi ne, mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne, zai sha daɗi. Shayi.
Ina kwana? Wai ina yaran aikin nan suke ne?
A eh, ya haƙuri, ina kwana.
Ba komai.
Wallahi ɗaya daga ciki ya samu hatsari ne a babur. Wato shi kuma ɗayan a Siraja kenan, na aike shi wani wuri.
Ya karya ƙafa?
A'a, ko ɗaya.
Ya karya hannu?
A'a, amma dai.
Amma to me yasa bai zo shago ba?
Kawai ya ɗan bashi hutu ne saboda ɗan samu ya ɗan warke saboda buguwan da ya yi a babur ɗin.
A wannan bai kamata ba. Ya za ka dakatar da yaro zuwa shago? Inda yake zuwa yana ɗan neman abin da zai ci, ka dakatar da shi.
Shin ina tunanin ai shagona ne ko? Bai kamata a ce ka tambaye ni a kan hukuncin da na yanke game da shagona ba. Ko shagonka ne?
To amma yaron nan a nan yake aiki, kuma a nan yake samun abinci, ai bai kamata ka bar shi a gida ba. Ka bar shi ya zo shago tunda bai karye ba, ya ci gaba da aiki mana. In ma babur ɗin ya buge shi, ai kai ka aike shi.
Ka dalar bayan baki. Ban san shashanci. Wani irin iskanci ne wannan? Ka zo ka siya shayi ne a nan shagon koko ka zo ka rinka mun tambayoyi akan al'amuran da nake na yau da kullum ne? Ban san iskanci. Wani irin iskanci ne wannan? Ka tsaya inda Allah ya aje ka, kada ka yadda ka tsallake inda Allah bai aje ka ba. Ko baka ji abin da na ce ba?
Na ji ka.
To.
Yanzu zan samu shayin ko ba zan samu ba?
Inda kuɗinka ba? Ai na san duk bambami da kake kana saboda yaron nan yana baka bashi ne.
Lipton kawai, Lipton kawai.
Lipton, ka zuba ka zuba. Yau zan more. Mai kamshi ne, mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne. Zai sha daɗi. Shayi.
Ilimi shine tushen kyakkyawar al'umma. Al'adata muna girmama maza masu ilimi. Farfesa Saminu, ɗan Saminu, jikan Saminu. Ana iya bayyana shi a matsayin malami ba tare da albashi ba. Yana zuwa shagon shayina a kowace rana tare da babban nau'ikan Turanci da aljihun da ba shi da kuɗin Najeriya, amma tsohuwar pound ɗin da yake da ita fiye da shekara 30.
Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton, ka zuba ka zuba. Yau zan more.
I am Professor Saminu, Dan Saminu, Jikan Saminu, AKA
Bagu Bagu. Kai! An gaishe ka, ogana.
Good morning, my comrade and fellow citizens of this great geographical expression or enclave called Nigeria. Wato, I'm here this morning like the morning dew, and it's a day specially made for tea.
Shayi, shayi, shayi. Na gane wannan turancin.
Lipton kawai. Na san irin wanda kake so.
You know, I used to sip tea with my good friend Mr. Witherspoon way back in the UK.
Eh, na gane. Cokali kenan a saki a daɗi. Na gane wannan ne.
We walk down the Thames River, where we are encapsulated in the virtual of the residue of the virtual inconveniences.
Kai, wannan yayi wahala, ban gane me ya ce ba.
That is encapsulated in the Episcopal suburbia, Matched only by
A kofi kenan.
Kai, kai, kai. Professor, wannan turancin naka duk sai ya matsa min lissafi wallahi tallahi. Ha! Yaran da ke bani shayi, ogan shi ya je ya kore shi, kai kuma ka zo da wani guntun turancin ka ya abin nan ɗin mutane kake yi.
Turanci mishi, turanci mishi, Farfesa.
What insolence! What insolence!
Yawa.
What kabuki land! What in the world of rashin kunya is this?
Yawa.
A kai, na san wannan.
How dare you? How dare you interrupt a learned professor in the middle of a pleasant exchange of pleasant pleasantries with a perfect gentleman like this one?
Yawa, ranka dai, ka yi haƙuri, Farfesa. Dan Allah, me kake so a baka yanzu yanzu nan?
Ah, now you are talking. Thank you very much. Thank you very much. Well, in order to pacify this riotous multiplication of these zymogen cells, I think I want a cup of a lemon zest Lipton kawai laced with kayan haɗi.
Yanzu yanzu nan.
And a chunk loaf of bread will be well appreciated.
Yanzu nan kuwa baka.
Eh? Gracia.
Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton, ka zuba ka zuba. Yau zan more.
Yanzu nan za a baka.
Lalle. To dama duk wannan turancin da kake son baɗa saboda shayi ne?
A'a. Ai gara ni na fahimci cokalin. Kai kuma fa me ka fahimta?
Ni shayi na fahimta.
A'a, to ai gara ai ya turance kaɗan.
Ya turance mu dai.
A'a, ai ya zo wurin ta kuwa.
Shut up your mouth.
Yanzu nan za a haɗa. Yanzu nan kuwa.
Have you ever seen the British pound sterling before?
Takarda ce.
The Queen's money.
Kai.
You wouldn't be talking bullshit here.
Ai ni ban da kaman ka kwastomomi na. Ai a duk dattawan da suke zuwa kai kaɗai nake ji da kai. Yanzu yanzu nan kuwa, yanzu zaka samu shayi.
Haji. Ba abin da ka sani kai ba.
A'a, to ai gari na ɗan fahimci waɗansu abubuwa, har cokali na fahimta.
Ni ma na fahimci kofin shayi.
A to ai duka muka fahimta, ba kai kaɗai ba. Usman shine matashin da ya ruwa ya tsaki ya tsaya a gaban shagona lokacin da matasa suka zo su da tarzoma domin su ga sun fasa min shagona, domin su kwashe min kayan shagona. Ya mun halacci, wannan halaccin ne ya sa nake bin sa da kofin shayi har tsawon rayuwarsa. Tun daga aikinsa na jarumtaka Ni ne na tilasta shi kar ya nemi kuɗi saboda kullum ya zo abincinsa a ƙarƙashina yake. Da zaran ya karɓa kofin shayi zai tunatar da ni akwai alkawari tsakanina da shi.
Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton. Ka zuba ka zuba, yau zan more. Mai kamshi ne, mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne, zai sha daɗi. Shayi.
To zauna da kyau mana, ka karkace kace kana da basir.
Haka zaman mazan yake ai.
Oho, to na gane.
Mamuda.
Ya Usmana, jika Usmana.
Yo, to tubabban mutum ai shine tubabbe.
To ba.
Wanda yake sanar da al'umma irin hatsarin da yake ciki.
To ba.
Na san yana fitowa da rana.
Eh, ƙwarai kuwa.
Za a tsare mun shi na tsawon sati 8.
Eh.
To daga lokacin in gani zai ɗauki darasi ko yaya.
Farfesa, Farfesa, an haɗa maka shayi.
Gracias.
Yawwa.
Lipton kawai, Lipton kawai, Lipton. Ka zuba ka zuba, yau zan more. Mai kamshi ne, mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne, zai sha daɗi. Shayi.
Eh, an sha shayi.
Mamuda, duk wani ɗan yaron da ya zo ya taɓa maka kaya, to ka sani fa.
To fa.
To ya taɓo ma kansa wahala.
A a a, Usmana jikan Usmana.
Kai, bacci ba kake kuma magana kake?
Usmana, me kake buƙata? Me kake so a haɗa maka?
Mamuda, Lipton kamar yadda aka saba.
To fa. Farfesa namu, to ga biredinka.
Thank you.
Yawwa. Yawwa, Usmana jikan Saminu. Sai
Da me kai?
Yau ina ɗan jin yunwa, ka gane? Ka ɗan yanka min biredi ka shafa min bota.
Yanzu nan za a haɗa maka shayin ka kai ma.
Baya Mamuda, san kawo min ita dan wallahi cikin nan nawa wayam ne nake gaya ma. Idan da hali, ka gane?
Eh.
A soya mun kwai yanda zan ji daɗi daɗi.
Duka ya kama nawa kenan?
Kai.
Eh, akwai wani taliya kwanan ne da yake gida. To ina son ka dafa min wani taliya yanda in naje zan ɗaura a kai ya ƙara yawa in buga mutum biyu na kawai.
To fa. To.
Sai zuwa ina?
Kai.
Eh.
Da hannun nan nawa.
Eh.
Na zubar da mutane guda 29.
Ka ji banza, ɗaya ranar ya firgita ka. Kana ga mutane ka zo da mutane 29.
Waye bera ya firgita?
Kai.
Ba ni ba ne, mai kama da ni ne.
Eh, to shi ma yana da bakin baki dai irin naka.
Kai Mamuda.
Bai Allah. Ye. Ya kai.
Wannan gayan. Wallahi zan nuna masa ni mai kishin ka ne, Mamuda.
A kai haƙuri. Kai haƙuri.
Aradu, walƙiya da dukkanin wani iska. Wallahi Mamuda, ni ne nan mai tare maka dukkanin wani maƙiyin da zai zo ya dame ka.
Ni kaina na sani.
Kai Mamuda, duk wanda ya taɓa maka kayan nan ku ka san Allah ya taɓo maka kansa tsiya.
To fa.
To ka gaya ma gayan nan ya rufe bakinsa kawai.
Lokaci.
To.
Na fa san ka zabo ne kai. Ka zo kana ta cije cije a nan.
Ah, Mamuda, abun da ya sa ka ga ka riga kowa nake a sauraron mutane ina basu, saboda kai baka biyan bashi.
Zai sha daɗi. Shayi. Shayi, shayi. Iya, kai. Kai mu sha shayi. Ɗanɗano ne. Kuma ga ƙamshi.
Mata akan ce su ne sinadarin rayuwa, duk da ba zan iya tuna inda na ji wannan bayanin ba, amma dai bari in koma kan labari na, wato sinadari da kuma mata. Kash, ku yi haƙuri, sai mako mai zuwa zan ba ku wannan labarin. Ni ne dai abokinku naku mai shayi. Ku yi ƙoƙari ku tsaya a rumfan shayi na ko dai Lipton kawai.